An soma binne wasu daga cikin mutanen da suka mutu a bala'in da ya auku na kifewar jirgin ruwa a tafkin Victoria a ranar Asabar. Gawaki sama da 30 ne aka gano, amma har yanzu ba a ga gwamman jama'a ba. Shugaba Yoweri Museveni ya ce lodin da aka yi wa jirgin ruwan ne ga alamu ya janyo haɗarin. BBC ta yi magana da wasu daga cikin waɗanda suka tsira. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Bankwanan ƙarshe kenan da ya zo wa mutane da yawa da bazata. John Bosco Inyanzi ɗan kasuwa ne mai shekara 50, ya bar mata da ɗa ɗaya. Ya hita shaƙatawa ne tare da abokansa a tafkin Victoria lokacin da bala'in ya auku. Wasu daga cikin waɗanda suka tsira hitattu ne a Ugandar, sun haɗa da Yarima David Wasaja, ɗan uwan sarkin Buganda mai kwaɗa aji. Alex Niyonzima yana ɗaya daga cikin mutanen farko da suka isa gaɓar tafkin bayan ya yi iyo daga jirgin da ya kife.
Templar, the owner of the boat, was saying, guys,
Mai jirgin yana ta cewa, jama'a, ya kamata ku shiga taitayinku, ku koma ɗaya gefen saboda kun yi nauyi. Da jin muryarsa kun san da gaske yake, daga nan ne jirgin ya burkice, duk muka faɗa ruwa.
Can a tafkin Victoria a yanzu an koma neman gawawwaki. Iyalai da yawa na cikin tashin hankali sosai saboda wannan bala'in da ya shafi ƙasar.
'Yan sanda sun zo bayan mun kammala ceto mutane da ƙananan kwale-kwale. Mun ga gawarwaki a ruwa, to amma dole mu ceto masu rai tukuna.
Wannan hadarin ya nuna yadda ma'aikatan kai ɗaukin gaggawa a Ugandar ba su da isassun kayan aiki. In ji shaidu, masu agajin gaggawar sun ɗauki sa'o'i 2 kamun su isa wurin. Babu na'urorin gani a duhu, don haka sai da sahe ne ake iya yin aikin ceton.
Duk wani jirgin ruwa a wannan ƙasar kamata ya yi a ce yana da rijista da lasisi kuma an bincike shi. Amma wannan jirgin ba shi da rijista kuma ba a bincike shi ba. Don haka ne ma'aikatanmu suka kwashe kwana 3 suna neman sa saboda an ɓoye shi.
Gwamnatin Uganda ta yi alƙawarin gano dalilin da ya sa mutane da yawa suka hallaka a haɗarin. 'Yan ƙasar da dama kuma suna neman tabbacin cewa hakan ba za ta sake faruwa ba.
To an soma gudanar da wani taron ƙasashen duniya irinsa na farko a birnin Nairobi ƙasar Kenya kan irin amfanin da za a samu daga tekuna da tafkuna da kuma albarkatun da ke cikin koguna ba tare da an yi musu lahani ba. A ƙauyen Gazi da ke gabar tekun Indiya na ƙasar Kenya, al'ummar yankin sun gano wata hanya ta cin amfanin wani daji ba tare da sun sare shi ba. Ga Alhaji Diyoru Kulbali da ƙarin bayani.
Josephat da ma'aikatansa suna auna girman waɗannan itatuwa ne a ƙunƙurmin dajin Gazi da ke cikin ruwa. Sun zo nan ne domin sa ido akan dajin da kuma kare shi. Ana yi musu laƙani da Mikoko Pamoja, wani shiri da a ƙarƙashinsa ake biyan jama'a kuɗi domin kare itatuwa waɗanda ke tsaftace iskar da muke shaƙa.
The major contributors of climate change is green.
Babban abin da ke janyo sauyin yanayi shine hayaƙin da masana'antu ke fitarwa wanda ya ƙunshi gurɓatacciyar iskar nan ta carbon dioxide. Saboda haka idan muka shuka ƙarin itatuwa, za mu rage yawan carbon dioxide.
So these
Saboda suna janye shi daga iskar da jama'a ke shaƙa. Ana biyan mu domin yin wannan aiki.
An shafe shekaru da dama irin waɗannan dazuzzuka a cikin ruwa na fuskantar barazana, inda jama'a ke sare itatuwan domin bukatunsu. Yanzu wannan dajin ya sake farfadowa ta hanyar dashen itatuwa, bayan an sare waɗanda ke wurin shekaru 25 da suka wuce. Dajin dai na da alfanu da dama. Akwai namun daji da dama da ke rayuwa a wurin, kamar su ƙaguwa. Haka kuma wuri ne da kifaye ke hayayyafa, wanda wata hanya ce ta samun kuɗin shiga da kuma abinci ga jama'ar yankin.
Ndio, wajua kwanza tuseme kwanza elimu.
A baya mutanenmu ba su san da cewa idan ka sare waɗannan itatuwa to kifaye ma za su ɓace. Sun sare itatuwa da dama domin samun kuɗi, amma daga baya sun ankara cewa kifaye sun bar wurin. Amma da muka wayar da kan jama'a muka kuma shuka itatuwa a cikin ruwa, yawan kifayen ya ƙaru.
Shirin na Mikoko Pamoja dai yana samun kuɗin shiga fiye da dala 10,000 a shekara daga aikin shuka itatuwa. Kuma ana amfani da kuɗin ne domin gudanar da ayyukan kyautata rayuwar jama'ar yankin, kamar fannin ilimi da samar da ruwan sha da kuma bunƙasa yawon buɗe ido.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a tsakiyar Somalia sun ce mayaƙan Al-Shabab sun kai hari wata cibiyar addini inda suka kashe wani malami da kuma ɗalibansa su tara.
Wani mai magana da yawon 'yan sandan ya ce 'yan bindigar da kuma wani ɗan kunar bakin wake sun hari wurin ibadar sufaye ne na musulmi a garin Galkayo. A wani taron gaggawa na kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa, Amurka ta zargi Rasha da keta 'yancin ƙasa bayan da ta ƙwace wasu jiragen sojin ruwan Ukraine da kuma ma'aikatan jirgin ruwan 23. An ƙwace jiragen ruwan ne a gabar tekun Crimea wacce Rasha ta mamaye a shekarar 2014. Moscow ta ce jiragen ruwan sun shigar mata ruwa ne ba bisa doka ba. An gudanar da zanga-zanga a lardin Idlib da ke hannun 'yan tawaye na Siriya bayan kisan wasu masu fafutuka su biyu. A ranar Juma'a ne aka harbe wani ma'aikacin gidan rediyo Raid Fares mai sukar 'yan bindiga da kuma gwamnatin Siriyar da kuma abokin aikinsa Hamud Aljinaid. To an nuna wa al'ummar ƙasar Afirka ta Kudu da ke da ruwa biyu wariya a zamanin mulkin wariya. Wasu daga cikin mutanen da ke cikin al'ummar yanzu na jin cewar ita ma dimokuraɗiyyar yanzu na nuna musu bambanci saboda su ba baƙaƙe ba ne sosai. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Miyagun ƙwayoyi da ƙungiyoyin miyagu da rashin aikin yi da kuma talauci. Unguwar Westbury a Johannesburg, wadda galibi mazaunanta ruwa biyu ne, ta yi ƙaurin suna akan waɗannan abubuwan. Luther Noble, ɗan shekara 23, ya yi yawancin rayuwarsa a nan. Yana daga cikin miliyoyin matasa da ba su da aikin yi a Afirka ta Kudu. Tana daga cikin ƙasashe inda matasa suka fi fama da rashin aikin yi. Shekara 24 bayan mulkin wariyar al'umma, matasa da yawa irin su Luther suna jin samun aikin yi kamar almara ce, saboda su ba baƙaƙe ba ne, su kuma ba farare ba.
A 2015 lokacin da na je neman aiki, babban manaja na biyu bai ma kalle ni ba saboda ni ruwa biyu ne. Sai kawai ya ce wa babban manajan baya ɗaukar ma'aikata.
Duk da cewa irin wannan takaicin ba matasan Westbury kawai ke jinsa ba, a lokuta da dama yana kaiwa ga aikata miyagun laifuffuka. In ji 'yan sanda, a cikin shekara ɗaya an samu mace-mace 33. A cewa wannan mata, matasa ba su da aikin yi bayan sun kammala karatu. Za ka gansu a lunguna inda masu tallar ƙwayoyi ke musu tayan albashin kuɗin ran 1,000 a sati. In ji ta, me za ka yi idan baka da aikin yi? Za ka karɓi kuɗin. An tura 'yan sanda ɗauke da muggan makamai don yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma 'yan daba. Mazauna wurin suna da zaɓi biyu, ko dai su rungumi ƙaddara ko kuma su yi ƙoƙarin hidda kansu. Luther na neman kuɓuta ta hanyar dambe.
Ina da burin yin damben boxing a ƙasashen waje. Fatana shine in zama zakaran duniya.